Raka'atul fajri raka'a nawa ake a cikinta? Ita kuma take cewa me ya kamata a ce mutum ya karanta a raka'atul fajri?
Rakatan fajr ba yin sa shi alfajir ke to bayan ce salatu khair minan nawm. Shi ya bambanta da sallar dare. Shi sallolin shafi da wutri da sallan dare wanda ake kiyam laili, shi da dare ake yin sa.
Kafin fitowar alfijir.
Sallan dare ana kiya kiyam laili, ana kiya tahajjud.
Tahajjud.
Duk wannan suna ne ijtihadi malamai suka kawo.
Na'am.
Wani su ce bayan bacci an tashi, duk dai sallan dare ne. Sallan dare ne. Shi dai Bahaushe ce shan sham kuma sallan dare ne na lokacin Ramadan.
Na'am.
Duk abin da aka yi manzana sallah bai taba kara komai raka 13 ko raka 11 a Ramadan gairar Ramadan. Sallan dare ne.
Na'am.
Ya yi farkon dare, ya yi tsakiyar dare, ya yi ƙarshe dare. Shi raka tan fajir ina da wani miza ne. Ba na filan da ya kai shi, shi ratibi.
Na'am.
Sallolin ratibi shi ke bin sa. Yanzu abin da za a yi, shi an ci a salatu khair minan nawm, shi kai wannan raka biyu. Shi ake kira rakatan fajir.
Na'am.
Ba yin sa in ka yi shi kafin kita alfajiri, shi ka sake maimaita shi. To ana karanta aya mata ya sara duk abin da ya zo maka. Amma ya tabbata wata manzo Allah ya karanta Fatiha, shi ya karanta kul huwallahu da ina ataina. Kulli kulliya ba laifi a karanta.
Na'am.
Amma ba karanta ba kallafa maka ba, mata ya sara. Ji ai wannan ya tabbata.
Na'am.
Eh.
Allah saka da tambayar ta.
Shi ake kira rakatan fajr. Bayan alfajiri ki to raka biyu ake kafin a sallah asuba.
Na'am.
In ya wuce ba mutum, shi yi shi lokacin wadduha.
Na'am.
Eh, rama shi lokacin wadduha. Shi sa manzo Allah ya ce rakatan fajr khayr min ad-dunya wa ma fiha.
Allah saka.
Ladan da mutum zai samu ya fi abin da yake duniya da abin da yake ciki wanda ya rakatan fajr. Saboda sallah ne ake so a kiyaye shi.
Na'am.
Saboda ya wuce ma a rama. Ba kowane nafila aka ce a rama ba, amma rakatan fajr ya ce a rama shi.
Na'am.
Eh.
Allah saka da alkhairi.